لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، والحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره على نعم الذي أنعم علينا. نشهد أن لا معبود بحق إلا هو وأن محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a na wannan majalisi, fatan an tashi lafiya. Allah ya taimaka muna, ya ba mu lafiya, ya kara muna lafiya, ya albarkaci rayuwar kowa, saka maluma maza da mata masu hidima a wannan majalisi, sai nan kuma manya da ke riƙe da wannan majalisi, Allah ya saka da alkhairi, mazansu da matansu. Mu kuma masu saulara muna tambaya, mu ma Allah ya taimaka muna, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, Allah ya biya bukatun kowa,
لا إله إلا الله.
Allah ya rufa ma kowa asiri. Babu shakka yau Alhamis. Alhamdulillah, game da tambayan hajiya cewa yaro ne da aka haifa ko na rashin aure ne ko aure ne aka yarda shi, mutum ka gani za ka iya ɗauka ka je ka rene mai shi ya rayu wurinka. An sade mai sauƙi shine eh, amma muka shiga cikin wajibi ne, domin Ubangiji subhanahu wata'ala ce walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Saboda kara mu je nisa, Allah ya ce almuhim, Allah ya halicci dan adam, ya girmama shi, ya fifita shi, ya ɗaukaka shi, ya daraja shi kan halitta baki ɗaya. Wannan bani adam na shine mutum. Don haka dukan abin da Allah ya girmama, ya ɗaukaka, ya fifita shi kan komi, in mutum kuma ka girmama abin, Allah kawai ya san irin sakamakon da zai yi maka. Idan muka koma cikin Alkur'ani kuma, a lokacin da Kabil ya kashe Habil, da Allah ke batun su ya ce min ajali zalika tabna ala bani Isra'ila, har zuwa ƙarshen aya. Daga nan muka tabbatar ma bani Isra'ila cewa dukan wanda ya fi da rai da ya laifin shi kamar ya fi da rai baki ɗaya, wanda ya rayar da rai ɗaya ladan shi kamar ya rayar da rai baki ɗaya. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin alkhairi ko yin sadaka, idan mutum ka ba hanta ma ruwa, ka jika shi da ruwa, wato ka ba rai abinci ya ci ko ka ba shi ruwa ya sha, Allah kawai san sakamakon da zai maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna karuwa ne ta fita za ta karuwancinta, sai kishi ya kama ta, ta nemi ruwa ta sha, tana fitowa ta ga kare irin halin da karen ke ciki, halshen shi ya zazzalo malam, bai san abin da yake ciki ba. Ta gano cewa irin abin da ya same ta shi ya samu kare, sai ta koma ta dibo ruwa ta ba kare. Akan haka Allah ya gafarta mata, kiyama zai ba ta aljanna. In ya zamana mutum ya taimaka wa dabba kare, Allah ya ba shi aljanna. Yaya matsayin mutum da ya taimaka ma dan uwansa mutum zai kasance gobe kiyama, kuma musulmi wanda ya imani da Allah da imani da annabcin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? A don haka in kin yi, Allah ya san sakamakonki, Allah ya san irin sakayya da zai yi miki, Allah kuma ba zai bar ki haka ba. In Allah ya taimake ki, wannan yaro ko yariya ta tashi ta zama musulma, ta kama addini, ta nemi kika taimaka mata, nemi ilimi, ta zama mutumiyan ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man salaka tariqan yaltamisu ilma sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Wanda ya taimaka wa mutum ya nemi ilimi, Kika yi mishi hanya wurin ci abinci, wurin sa riga, wurin kwana, wurin biyan kuɗin makaranta, har ta tashi ko ya tashi ya nemi ilimi ya zamo mai ilimi. Yadda kika yi mishi hanyar neman ilimi, haka ke ma gobe kiyama Allah zai kawo miki saukin hanya na tafiya zuwa aljanna. Isa hajiya, in haka ya abokan ki, kada ki wasa. Batun wai dan zina dan shege, wannan mu muka kirkiro. Wane ne dan shege? Wane ne dan zina? Mazinaci shine dan zina, mazinaciya ita ce yar zina. Shege shine wanda ya aka haife shi ya zo duniya ki bautan Allah, bai san girman kowa ba, shine shege. Har ya mutu bai bautan Allah, shine shege. Amma waɗanda mu muka ga dama muke kiransu haka nan, in sun bautata ma Allah, wayanda aka haife su gidan aure ba su bautata ma Allah ba, to su ba shegu ba ne. Haka Qur'ani ya faɗi mana. Shaki shine shege. Shaki cikin musulunci kuma ba shi ba aljanna sai in ya tuba. Don haka waɗanda su suka yi zinan su ne mazinata, su ne 'ya'yan zina, suka zamo da zina aikinsu. Amma shi yaron da aka haife shi kan wannan hanya mu ke kiran shi dan zina, amma ba dan zina ba ne. Wanda ke aiki shi na za a kira shi da wannan aiki. Yau ba ka kira mai ginin daki abin ga kafinta shi mesi, ba ka kira mai finti daki kafinta shi finta. To ya wani zai zina sha kira wani zan zina? Don haka Allah ya taimaka mana. Wannan shine dan jawabi kadan za mu mu bayar, wallahu alam. Da fatan Allah ya muna daɗin kai, ya muna katare. Masu yin haka kuma Allah ya sa su bari, Allah ya sa su bari, Allah ya sa su bari. Wanda kuma ya dace da irin haifuwa irin yaro kamar haka, Allah ya bashi kwazo da himma na ɗauka saboda ya rayar da shi cikin musulunci. Allah kuma ya taimaka ya biya buƙata. Allah ya rufa muna sirri, Allah ya taimaka muna. Mun kuskure kuma Allah ya gafarta muna, mun yi daidai Allah ya sa muna cikin mizani. Haza wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.